Kowa ya dai ya san abin da yake faruwa a arewacin Najeriya, ba ma yanzu arewacin Najeriya ba, the whole country yanzu babu tsaro. Kidnapping yanzu ya zama hanyar samun kuɗi a wurin kidnappers. A'a, a North East ne, a North West ne, North Central ne, South West ne, South East ne, South South, ko ina yanzu kidnapping ake yi. Babu tsaro, kowa yanzu is not safe. Duk mutumin da ya ga cewa ya ce zai zaɓi jam'iyyar APC, to azzalumi ne, mugu ne, ba shi da tausayi. Kawai babu wani kalman da za ka yi classifying ɗin shi ya wuce wannan kalman, azzalumi ne, mugu ne. Don duk mai tunani, mai hankali, mai hangen nesa ya san wannan gwamnatin ta riga ta yi failing. Ba ta da wani abun da za su zo ta convincing mutane a zaɓe ta. Saboda ta riga da ta faɗi warwas, ta gagara kare rayukan mutane, dukiyar mutane ta gagara. So don haka duk mutumin da ka ji yana magana zai zaɓi jam'iyyar APC, to ka kalle shi a matsayin mugu, azzalumi. Babu wani kallon da za ka mishi ya wuce. Shi yasa na ji daɗin abin da ya faru a Jigawa kwanakin baya. Wani mutumi ne wani zai auri 'yarsa, sai ya ga cewa yana supporting Bola Ahmed Tinubu. Bai tashi cewa ba zai ba shi 'yarsa ba sai ran da za a ɗaura auren ya ce, "A'a, ka yi haƙuri, don na ga kai kana goyon bayan azzalumi. Ina tunanin kai ma ba za ka yi adalci ba, kai ma azzalumi ne, don haka ba zan ba wa azzalumi 'yana ba." Wannan abin da ya kamata a yi kenan, saboda duk mutumin da ya ga yake goyon bayan APC a wannan yanzu a matsalan da muke a yanzu na rashin tsaro, to tabbas azzalumi ne, mugu ne kawai. Allah sa mu dace.